Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, Allah ya ƙara masa lafiya. Na gaskiya a gaya wa iyayenmu mata, tun daga fagen zamantakewa ta auratayya da kuma ɓangaren tarbiyyar da ta shafe su a karan kansu. Ba wata gaskiya da za a faɗa sama da wannan. Lokacin da yake maganar, ku kanku kun shaida cewa maganar tana fitowa daga zuciyarsa ne, saboda damuwar da yake da ita akan matsalolin da iyayenmu mata suke ciki. Domin kamar yadda barista ya yi magana cewa dukkanin mutumin da aure ya haife shi, to yana kishin aure. Duk mutumin da ya san darajar wadda ta haife shi, to yana ganin mace 'yar uwarta ya nema ta kallon uwa ne, ko da kuwa shi bata haife shi ba. To kun ga dole waɗannan malamai su tsaya tsayin daka su nusar da iyaye mata, musamman saboda ƙalubalen da yake gabansu a matsayinsu na iyaye. Duk bayanan nan da aka yi akan zamantakewar aure, za ka iya dunƙule shi ka ture shi akan abu guda. Matuƙar na zamantakewa ne tsakanin miji da mata, za ka iya dunƙule shi ka ce fahimtar juna. In dai miji ya fahimci matarsa, mace ta fahimci mijinta, to irin waɗannan matsaloli da ake ambata a cikin gidajen aure ba za a same su ba. Shi yasa ai za ka ga musulunci wannan abin ya fara ba wa mahimmanci tun daga lokacin da aka fara auratayya ko kuma lokacin da aka yi aure. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga wanda yana da aure sai ya ƙara aure. Aka ce idan budurwa ya aura, sai ya zauna a gidanta tsawon kwana 7 kafin ya fara rabon kwana da uwar gidanta. Idan bazawara ce, tsawon kwana 3. Annabi sallallahu alaihi wasallama lafazin da ya amfani da shi a cikin hadisin cewa ya yi aqama inda hasaba. Ya yi amfani da kalmar alqiyam, wanda takan zo da ma'anar luzum, lizimtar abu. Shine malamai suka ce abin da ake nufi shine aqama inda hasaba'an, ya lizimci matarsa tsawon kwana 7. Shi yasa ma ai za mu ga Alƙur'ani ya yi amfani da wannan ma'anar, ya yi amfani da kalmar ƙiyam, amma yana nufin lazimtar abu. Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu biqintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin, sai ce la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda idan ka amince musu, ka ba su dukiya maɗuɗiya mai yawa, za su dawo ma da ita ba gara ba zago saboda amana. A cikin kuma Ahlul kitabi akwai wanda idan dinari ɗaya ka bashi, ba zai dawo ma da shi ba sai ka tsaya a kansa, ka lizimce shi, kai ma bamba ta bamba, sannan kuɗinka zai dawo. Kun ga wannan shi yake gwada mana ashe kalmar alƙiyam tana iya zuwa da ma'anar alluzum, lizimtar abu. Shi yasa ai Ashhab, ɗaya daga cikin manyan almajiran Imam Malik, ya kalli wannan hadisin ya ce idan ango ya tare a gidan amarya, hatta ga sallar jam'i an ɗauke masa ya zauna sai sallah da amarya. Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da sallar jam'i, amma ya ce a kama inda hasaba. Kun ga wannan ijtihadi ne daga gare shi da yake nuna cewa ana so miji ya lizumci matarsa a farkon auratayya. To amma Muna da wata al'ada, ni dai na santa a Kano, ban san al'adar a nan ba. Idan aka ce an kai amarya, to fa dangi ta ko'ina da abokai sun tiri, an ringa cika gidan kenan. Gidan amarya ya zama matattara, ba za a bar miji da mata su samu lokacin da za su zauna har su samu fahimtar juna ba. Ni dai na san a can a Kano akwai wannan mummunan al'ada. Yau aka kai amarya da daddare, da safe sai ka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, wai har ƙawarta da wata yarta da ƙanwar babarta sun zo. Saboda maita, wai an zo cin kazar amarci, wai kazar ma ƙwalli ɗaya ƙwalli biyu sai an biyo ta, duk wanda aka ci a biki. To kun ga wannan al'ada ce da take sa mutane su ringa rabuwa da gidajensu. To amma shi musulunci so yake yi a zauna a samu fahimtar juna. Ita kuma fahimtar junan nan, ke za ki tsaya ki fahimci mijinki da kanki, kamar yadda shi zai tsaya ya fahimce ki da kansa. To amma sau da yawa sai ka ga mata suna tunanin ta hanyar ƙawaye, wai ƙawayensu su za su gaya musu ya za su yi da mijinsu. Kamar yadda Dr. Abdallah ya yi wannan magana, Barista Isaac shi ma ya yi wannan magana. Saboda daurin da ƙawaye suke takawa gurin lalata auratayya. Masu hikima suna ba da wani ɗan takaitaccen labari, wanda a cikinsa za ka fahimci cewa idan mace ta daka ta rawar wata, to za ta rasa turmin daka ta rawar. Wata mace ce suke tare da mijinta. Mijin nan yana gatanta matan nan, yana shagwaba ta yadda take so. Duk wanda ya ga zamantakewar za ta burge shi. Mijin nan Allah ya bashi wadata, yana da makeken gida, amma fa matan nan ita kaɗai ce. Kun san aka fahimci juna sai ka ga na menene ma za ka ƙara wata ga wanda ka fahimci juna.
Kai jama'a, kai jama'a. Ci gaba.
Don haka sun fahimci juna, duk abin da take so haka yake mata. Suka ce saboda wai jin daɗi, idan ta sa kalar tufafi kawai sai ta shiga mota irin wannan kalar da ta sa. Sai ƙawaye ake ta surutu, ai ta asirce shi, ai ta magance shi, ai wani malami ne da ita, ai an binne jaki, ai an kaza. Wata rana sai wata ƙawarta da suka yi makaranta, aminiyarta ta makaranta, sai ta zo, sai ta ce, wance, kin ga dai yadda kuke zaune da mijinki lami ƙalau, ni kuma kin san matsalar da nake ciki da nawa mijin, domin ba na ɓoye miki komai. Don haka idan wani malami ne da ke wancewa za ki nuna wa sama da ni, ba ki da ƙawa fa sama da ni, ki haɗa ni da shi domin ni ma yi min aiki akan baban wani. Sai ta ce, gaskiyar magana babu wani malami da na taɓa zuwa gurinsa akan mijina. Ta ce, in kin ga na yi sallah na ɗaga hannu ina addu'a, ina addu'ar Allah ya ba mu zaman lafiya, iyakacin ta kenan, sai kuma in mar addu'a akan harkokinsa. Ta ce, to amma akwai abin da ya faru ya sa yake min haka. Wannan ku abin da ya faru, mijina asali sana'arsa sai da gwal, yana sai da gwal, kullum zai je ya ciniki, kasuwa na yi da shi. Idan ya je cinikin gwal ya ɗebo kayan gwal ɗinsa ya dawo gida, na zuba mar abinci yana ci, sai in zo kan kayan, sai in duba gwal ɗin da ya fi kowanne ƙanƙanta, sai in ɗauka, sai in ɗaga kwalla, sai in sa a ciki. Ta ce haka na ringa yi, na ringa yi, na ringa yi, Har wani lokaci, wata rana da daddare mijina ya dawo, ta ce a lokacin abubuwa ta ga sun canja, to sai take zata yanayin kasuwa ce, samunsa ne ba kamar da ba. To amma bai ce da ita yana matsala cikin matsala ba. To amma suna bacci da daddare kawai sai ta ji mijinta ya farka, ya kasa bacci. Ta farka ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ba komai." Sai ya kwanta kamar zai ci gaba da bacci. Da haka sai ta kwanta, bacci ya ƙara kwashe ta. Zuwa an jima sai ta ji shashsheka kuka. Ta farka da za ta yi, ta ga mijinta ne a zaune sharɓe sharɓe da hawaye yake kuka. Sai ta ce, "Lafiya? Me yake damun ka ne kake ɓoye min?" Sai ya ce, "Gobe in Allah ya yarda za mu bar gidan nan." Ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ban gaya miki ba ne, mun shiga yanayi na kasuwa, bashi ya yi min yawa, har masu bashin nan sun kasa haƙuri sun kai ni ƙara kotu. Ƙarshe alƙali zai yi gwanjon gidan nan domin ba ni da abin da zan biya sai wannan. Amma baka gaya min ba." Ya ce, "Ki yi haƙuri, ban san yanzu kukan nan da nake, gobe idan mun fita daga nan ban san ina za mu ba." Sai ta ce, "To ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka." Sai ya ce, "Ta ya zan kwantar da hankalina?" Ce, "Kai dai ka kwantar da hankalinka, taso." Shikenan sai ya taso. Sai ta nuna masa kwalla, ta ce, "Kaga wannan ƙwallon, ɗauko ta." Ya ɗaga ya ji ba zai iya ɗaukowa ba, ta kama, suka yi kama kama aka sauko da kwalla. Ta ce, "Buɗe." Yana buɗewa sai ya ga cike take da gutsatsarin gwal. Sai ta ce, "To ka zauna ka ƙirga ka ga wannan gwal ɗin ya kai ƙimar da za ka biya bashi?" Ya kalle ta ce, "Ina kika samu wannan?" Ta ce, "Ba wannan shine abin tambaya ba, yanzu dai a ji za su biya mana bashi." Sai ya zauna ya ƙirga, sai ya ga ai zai biya bashi, har ma zai iya ɗora wani sabon jarin. Sai ta ce, "To ka je ka biya bashi kuma ka shiga koma kasuwa." Washe gari ya sammako ya je ya biya bashi, sannan ya kunduma kasuwa, sai Allah ya sa albarka. Shi kuma wannan halaccin da taimar, sai ya ce shi kuma ba zai mata abin da ba ta so ba. Duk abin da take so shi zai mata. Kun san halacci ai yana da amfani. Nan yanzu malam barista ya gama cewa a riƙe amana. Duk da shi fa ya tozarta amana, sai da aka yarjejeniya da shi, amma ya zo ai wannan ƙawar tana ji sai ta ce, "A to ni ma shi ke nan na mallake baban Abba na gama, in dai wannan ne." Sai ta ce ita ma yadda wannan ƙawarta ta yi haka za ta yi da nata mijin, alhalin fa mijin ƙawarta ba irin mijin ta ba ne. Ita mijinta jarida yake siyarwa. Don haka ita ma sai ta bi wannan tsarin. Duk sanda miji ya dawo da kayan jarida sai ta lallaɓa ta, ta zare guda ɗaya ta ninke ta sa a kwalla. To kun san ita jarida ranar da aka yi ta ranar da ya tsadarta, ranar na wucewa sai dai a kawai mai ƙosai. To amma ya ta tattara ta ringa zare jarida tana tarawa. To wata ran shi ma sai ya shiga jarrabawa irin wannan. Bashi an kai shi kotu za a sai da gidansa, shi ma sai ya zo hankalinsa a tashi. Sai ta ce, "Haba baba an ba kwantar da hankalinka, ranar da nake jira ke." Ya ce, "Ya za ki ce in kwantar da hankalina?" Ta ce, "Ni na ce kwantar, taso." Ya dai taso ya bi ta. Ai yana zuwa sai ta suna zuwa sai ta ce, "Kaga ƙwallon nan, ɗauko ta." Ya taɓa ya ji da nan ne. Ta kama masu suka ɗauko aka aji. Ta ce, "Buɗe." Ya ce, "A buɗe kai." Ta ce, "Ni na ce ka buɗe." Ya sa hannu ya buɗe.
Sai ga tulin jarida, ya ce, "Wannan fa?" Sai ta ce, "Ka irga, za ta ishe ka ka biya bashin da yake kanka." Sai ya ce mata, "Jarida? Tsohuwar jarida?" Sai ta ce, "Ka irga na ce." Sai ya ce, "Ma ba ma zancen irga ba, a ina kika samu kika tara wannan jarida?" Sai ta ce, "Ai taka ce nake zare ɗaya saboda wannan ranar, yanzu ba sai ka siyar ka biya ba." Ya ce, "Ashe ke kika karya ne." Wannan ya janyo ya kore ta. To ku duba, abu ɗaya suka yi, amma saboda mijin wannan ba irin mijin wannan ba ne, sai abin yi wa wannan amfani bai yi wa wannan amfani ba. Don haka kowace mace ta fahimci mijinta da kanta, domin maza suna da bambancin ɗabi'a. Abinda dakta yake so, ƙarshenta ba shi nake so ba. Abinda wannan yaron yake so, barista, ƙarshenta ba shi nake so ba. Ko ba haka ba? Kowa da irin yanayin abin da yake so. Don haka akwai wata rana, shi abin da zan rufe da shi kenan. Muka je na raka babba hajiya guda ɗaya mai kujera huɗu. Da raka ta za ta yi siyayya, za ta sai man shafa, sai na ga wani mai kyau. Sai na ce, "Kai, wannan kwalin sai ya kyau." Sai na ɗauko shi, sai na ce, "Yo, ke ki sai wannan ma." Sai ta ɗauka ya ta karanta, sai ta ce, "A wannan yana yin lightening, yana yin bleaching ke." Ta san ni ba na so. Wani mutum yana ta duba mayamai, kawai yana jin maganar nan sai ya ce, "Salamu alaikum, da Allah ina mai wannan lightening ɗin?" Shi kuma ashe shi ya zo nema zai sai wa tasa mata. Kaga abin da ni ba na so, ga wani shi kuma shi yake so. To haka maza suke wurin bambanci. Don haka ki fahimci mijinki da kanki, ba kawai ki ce za ta fahimtar miki shi ba. Shine sai ki zauna da shi lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a wannan aure, ya ba da zaman lafiya. Sannan sauran tarurruka da za a ci gaba nan gaba, Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wannan gari Allah ya masa albarka, malaman cikinsa Allah ya ƙarfafi gwiwarsu, sannan waɗanda suke 'yan gari Allah ya yalwata arzikinsu, Allah ya buɗawa masu ɗaya su ƙara biyu, masu biyu su ƙara uku, masu uku mu cike musu huɗu. Wato abin da zai baku sha'awa, ni da guda ɗaya ta, amma ɗan uwan nan nawa ni nake shigewa gaba gurin ƙaro masa. Kun ga ai la yu'minu ahadukum hatta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.